Dogara a bisa sarki mabuwayi wanda ibuwayi komai, mulkinsa da ikonsa da ƙudurarsa tafi ƙarfin komai. An gane ko? Arrahim kuma mai jin kai. Shi azizin mabuwaye akan yayi yaƙuba ga wanda ya saba, marhim kuma mai jin kai ne ga wanda ya bi shi. Allah komai ya sa tsare ki, komai tsarin Allah cap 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 ne. Kuma kai ba gabo na kai zo da zai hausa bane ce sai daga tsalle ya bi sama ko zuwa sama da wanda ya mata takala ya fi hanya mai sauƙi cikin kwanciyar hankali. Wanda ya mata takala ta kuwa ne wanda ya bi hanya Allah shine ya samu muta. Allazi yaraka hina taqum, wannan sarkin da yake ganin ka da ka miƙe zuwa sallah. Wa qallubuka fi sajidin, wa taqallubuka fi sajidin, da kuma jujjuya ka cikin sujadarka, kai komanka Allah yana ganin ka. Shine aka ce da kaman wato wannan yawa ce wa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru mau'ida. Idan mutum ya gani ya bi ya saba, to shi kuma sa kenan. Shi kuma aka ga annabin da zai bi yau da lokacin juya sai ce wa inna huwa sami'un alim, shine mai jin duk abin da ka roƙe shi, duk abin da ka roƙe aka ce Allah ka roƙa yana ji, ya ji, kuma al'alimu masani ne da abin da yake cewa ka sani. Na'am, na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
يقول تعالى مخاطبا لمن زعم من المشركين أن ما جاء به رسوله صلى الله عليه وسلم ليس بحق. Ice Ubangiji yana faɗa mana ne, yana zantarwa akan masu rayawa daga cikin mushrikai cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi daga Alqur'ani ba gaskiya bane. Ina cewa ba shine to suna cewa wani abu ne kawai da yake faɗa shi da kansu, shine ce hal unabbiukum, a cikin wani yanzu ba na ba ku labari ba, shine abin da aka hal unabbiukum ai akabarukum alaman tanazzul shayatin, abin da aka saukar da mai sauka daga zuwa, wato abin da aka saukar mai wanda shedan yake saukar masa, ma'ana wanda yake samun hudubar shedan ko wani haske na shedan, ice akan wa shedan yake sauka, ice alaman tanazzul shayatin, akan wa shedanu suke sauka. To ga san za a faɗa duk wanda yake al'amuran sa yana da wani cuɗanya a nan faɗin da za a wannan aya, to ki yi ƙoƙari ki warware kanki daga ciki dan ka samu kyakkyawan ƙarshe. Ce tanazzalu ala kulli affakin asim, shedanu suna sauka ne akan makaryaci mai zunubi, ma'ana wanda shi yake yin ƙarya yake faɗa shi da afakin, to fajir fi af'ali, fajiri ne akan aikinsa. Dan wannan shine shedanu ke zuwa tare da shi, shine me kamar me kahina boka wa madara majarahi min al-kadhib, da wanda yake bibiya daga me kazzabat, wato da wanda suka bi zuwa gare su bin hanyar su na ƙarya da kuma yadda da su. An gane ko? Domin su shedanu suna sauka ne akan waɗanda suke cewa fasikai maƙaryata. Domin ta ina za a samu ya haska abinsa? Ta hanyar boka. Ina boka ya samu ƙarfi? Ta hanyar lalatattun mata masu mutane masu zuwa gusu, wani ce mata kaɗai ba, amma an fi cutar mu mata fi yaudarar. Na ce miki ai kaza aka yi miki, ai da an ce ce ya Allah an ce kaza aka yi min, Allah na kawo kuka, shikenan biki kare biki kaza biki kaza ba. Ya Rabbi ga kaza aka ce amma tunda akwai jifa akwai karba da bayan Allah, ni dai na miƙa gare ka, ina neman waraka daga gare ka, Allah ka yi mun. Ki kisa akan ki sujada wanda yake in kusanci Allah, ya Rabbi kaza nawa, ƴaƴana, masoyana, abu kaza na Allah gare ka. Bare cikin dare Allah yana alfahari da masu tsayuwar dare. Ko da ka abi cikin ne wallahi kamar kina zance da Allah yake.
Ki gyara, ki miƙe, ki kai wukanki kuɗin da yake ban ce miki a sadaka, je ki ci naman ki samu ki ƙara samun ƙwarin gwiwa. To haka ne mana, ya za ki tada mutumin da shi kazami ne mana, bai san Qur'anin ba, bai san ana, bai san kirkira miki wai kaza kawo kaza yanka kaza zubar da jini kaza, idan ana ta miki imani wannan isa ma ko ta baya bi ya isa sallah kan musulata ba ban dare, amma duk mai cikakken sallah kan musulata kan kayyar da dokonta, wallahi da azimi na tsoron taba hanyar take za ta raba shi da aka a kiyaye da kyau, a ji tsoron Allah dan ka samu Allah inda kake zaton za ka same shi. An gane ko? Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, suna jefa ji wanda suka ce muku amma suna sato wannan, suna jefa shi a mafi yawan su ƙarya ne. A lokacin da aka faɗi wannan suka ce to ai kuma gashi an faɗi mun ji kaza kuma daidai kaza, shine manzo Allah ce musu ai kalma ɗaya sai su cuɗan ya da ƙarya nawa mi'a 100. To sai aka zo kuma wa shu'ara'u, an zo kan sura kenan, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Kun ga mawaka masu koda mutum, masu babu kamar ka, kai ne kaza, ba masu mun su sai halakakku gawuna su ne suke bin su. Gawun, an gane ko? Su suke bin su, waɗanda za ka ji duk abin da aka ki tsaya da kanki suke tsai. Mawaƙi ne yake faɗin shi ga miki yar girma, yar daraja, matan girma mai kaza, ya baki faɗa can kas can kas, ke kuma ya kuya cikin Allah ya kuya kai can ki, kai can ki, wai laki, wai laki, halaka. Kuma haka yake ne miki, akwai da miki roƙon da wannan har sai kira sadaki. An zuwa ta kissa sai na Umar, Allah ya kara masa da gare shi, wani je zo ya yi masa waƙa ya kwaɗe sai na Umar ya ce a je a gaya masa ya bakanta masa. Shi ma mai da wani bai ta ya ce me zai ce da shi a gudun tsayawa a sai da rubuta ba kasi wannan takarda, ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce hamim tanzil kitab min Allah al-aziz al-alim غافر الذنب وقاتل التوب شديد العقاب ذا الطول لا اله الا هو اليه المصير. Kalmar da ibashi kenan wannan aya ga mashi. Da haka wallahi ko a makaranta ko a ku yi haƙuri, idan aka koɗa kina malama ke ƙoƙari ki sauke kanki wannan. Ku fahimci da kyau, masu yi baƙin su ake ba. Wannan yana sa malami lalace, iya sa girma kai shige shi, ƙarya ta hau kansa. An gane da kyau ko? Kai ka kan haka ne to shikenan. Kai wanda kai da kai abin ka gani kai shikenan. A nan wasu wanda suka gani da waƙar nan sahabbai su Hassan da shauransu, annabi ya ku ji abin da aya sun kwa kan su wannan. An gane ko? Ice alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Ice shin ba ka ganin su suna kutsawa ta cikin kowane kwari ba za su faɗi komai. Yanzu sai ka duka mota kawai ba taɓa faɗa jinin wani abu na sai a faɗa miki wani jinin abu matsayi ko sarauta ko wani gidan ko kuma ke kaɗai da kaɗan karatun ki gidan kuwa ba taɓa harkar makaranta ba su amma ba da yan da yawan ne ce miki yar kaza yar babban malami ko yawa ke ki san ba haka ba. Haka ji kaga gidan maki fata ai da ma an ce kaka na malami shikenan ko kuma ba ta ne ba ci sarauta duk kin aka ta hanyar da wannan ki tsaya a matsayin da Allah ya miki a miki alheri. Ina ba ta an gane ai saka ake kumbura mutum ake yi. Ice wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗa musu abin da su ba shi suka aikata ba. Yana da cewa ka maliyar kuɗi kaza da kaza, ana kuma musu abu faɗa sai ka ji kuma kan ba maliyar ba ka san ƙarya kai maka. Ya za ka ba iyalinka baka ci da su ne ya kamata. To saboda girman Allah abu a kumbura ba kai ka ɗaya bai ɗan hatsin ba za ka ba iyalinka je ka ba su amma ya gida ba Allah sai a ba su su fita su gane gidan ba komai ga an halaka. Ya kamata a dinga kula. Illa lazina amanu, to da suka ji wannan abin da ya kawo wannan an ce wato daga cikin wato akwai mawaka na musulunci a ciki wanda suka ji wannan sai suka ji tsoro, wanda a tsoron suka ji sai ga kamar sun samu wata illa akan wani abu. To akwai gunda aka yadda a waƙi musulunci da a karya kafira. An gane ko? Na gani cikin waƙa makaranta sai to akwai wanda za a rera ai wa annabi yabo, a ce manzan Allah, manzan Allah kai muke so, manzan Allah, manzan Allah kai na zaɓa. A ku gani ba.
Wani abu ko kuma abu da tashi a dinga cewa ayi wa kaman jaruman makaranta wani kirarin ko ƙara musu ƙarfi, duk ba laifi ba ne. An gane ku ce shagushe ma'aikata masu ƙwazo sai ga su asaba a miƙe kaf kaf. Duk wannan in aka yi dan wani abu yake dan nishaɗi tsakanin ku, wanda ba illa ba ne, ba ko ba ne, amma da ka san mawaƙi ne ka ɗauko shi ka ƙarya ake faɗa, irera maka wata kai maka ra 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 da ba ta kana jinsa, kai ma ka sa ɗau maka abin da ka san zaka halaka a kansa, sai a kiyaye. An gane ko? Ilal ladzina amanu wa amilus salihat, ice sai dai waɗanda suka yi aiki, suka ba da gaskiya da Allah, suka yi aiki na gari. An ce akwai sanda su wayannan waƙa suka faɗa su, wato Hassan da ɗayan ne ya ɗan ɗauke wannan ɗinsa, suka yi waƙa da suka yaba wanda suke cewa take ba wannan jaruman musulunci ƙarfi, na ƙarfafa musulunci. Amma abin da aka sani lokacin nan kafirai suka rera musu waƙa, mushrikai suka samu ƙarfi. Annabi ce ku dinga musu kabbara, annabi daga kabbara, saboda aka yi din sai a ƙara wannan kafiran yaƙi Uhud ƙarfi, su kuma musulunci suka dinga fara ɗan rauni. To daga dinga kabbara, annabi da wannan kabbara sai ta ba da ƙarfi. Kun san ko to aka ce Allahu akbar, la ilaha illallah, la sai ku ji duk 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 a zuciyarki, shi ke ne aishe ki, ko ba haka ba ne? Akwai abin da aka ƙarfi kamar kabbara ka wannan, ko wuta aka kabbara ana gobara ana Allahu akbar, Allahu akbar, ta duk wuta take mutuwa. Ka da bi koya mana, kun gani da kawai da abun shine mai sauƙi a tsakaninku. Allah ka sa mu dace. Ita wa zikrullah kaseeran, so kuma ambaci Allah ambato mai yawa, suna ambatan Allah ambatan nasu mai yawa suke wa Allah subhanahu wataala. Wantasuru min ba'd ma zulimu, aka ce kuma suka rama da abin da aka zalunce su. Kamar misali an kabba an muna musulunci, ke ma ki kabba ki muna kafirci. An gane ko? An nuna wata jaruma ce ta abin banza, kamar ki nuna ke kuma jaruma ki ta musulunci ba laifi ba ne. An sai ce kamar misali ce kamar malama na ga kwazo ga ziyara ga ta da ƙarfin ba na Qur'ani ga hadisi tayi ne bai zaka ne kuma ka kara wani ƙarfi shi kuma sai aka cewa in dai wani ce wajen ka zaka aka wani abu na wannan ga iya to sai kawai kabba hatar wannan sai ta ga an dabba ata sai ta ga Allah ke kuma yayi wannan din sa kai. An gane ba a so a bawa musulmi rauni a ko ina. An gane sai ka a murya musulmi ta yawaita. Me yasa wata ramana ake karanta alqur'ani? Dan mu ji shi mu ƙara nutsuwa gurin Allah, mu tafi gurin Allah gaba ɗaya. Ina fata kun gane. Yanzu wannan zaman da muke ai kun ga zama ne alƙalami ne kawai ki ta aiki akan jinki da qur'ani, kazan ki da alqur'ani. Yanzu dan Allah mu a watan Ramadan ina da fi wannan sai tsayawar dare. Allah ka sa mu dace. Yawa ite yawa wasu almul ladina zalamu ayyimun qalbin yanqalibun. Da sannu ya ce da sannu waɗannan da suke zalunci za su san zalunci su, ina makoma take, ina ka juya, ina majuya take. Ma'ana ranar da Allah yake juyawa akan waɗanda suke zalunci a mai waɗanda kuma suke su kuma akan su. Kuma an yi haka ko a yaƙin Uhud, Allah a yaƙin Badar sun gani sun gama cutarsa a cikin garin Makka, sun dawo su kuma me Allah ya ba su ma juya a Badar. Ayan mai suna mai ba samu ɗaurani kaɗan ba a Uhud, da nasarar za su samu ta Badar. To ɗan saba dokar annabi da aka yi, shi kuma an taɓa annabi kamar an taɓa Allah. Da kawai sai aka samu rusha. Ko a yanzu kawai sai wasu yawan zikirin ku, yawan yin ku salatin ku da annabi, ba ku rinka samun ganin shi aka kai. Yawan yin ki a ce za ki kwanta ki samu kina yi wa annabi salati 1000, to ba za ki samu nisanta da ganin shi. Wannan kamar a bayyane yake, Allah ya taimake ki. Yawan ki wani kin damu da shi, amma cikin salatin zuciyarki na an sami ki. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidina rasulullah, ko Allahumma salli wa sallim, ko salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina yi kina ji a cikin ki hakki bacci. Ai almar'u ma man habba, ai mutum ta da abin da yake so. Saboda haka ba za mu ɗora ci gaba daga nan ba, za mu yanke saboda wani abu da za mu shiga insha Allah. Sadaqa Allahu al-azim wa balaga rasul Mustafa al-karim wa nanu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa maulana min ash-shahidin. Allah ka yafe mana, Allah ya muku albarka, Allah ya ilimin ku albarka, Allah ya da muku tsoron Allah, Allah ya girmama mu da alqur'ani. Wanda suka yi ɗawainiya gyara guri da hada da ɗauka da komai, Ubangiji Allah ya biya su aljanna. Wanda suka ɗauki nauyin wannan karatu namu Kano da Abuja, Ubangiji Allah ya biya su alqur'ani.
Allah ya musu sakamako mai kyau, Allah ya musu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu dace. Rabbana atina min ladunka rahama wa illa min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Ajib du'a.
أجب دعانا، أجب دعانا
ورحمنا يا الله. أجب دعانا
يا مولانا،
أجب دعانا
واصلنا يا الله. يا مولانا أجب دعانا وابقنا يا الله. أجب دعانا
مولانا، أجب دعانا
واسقنا يا الله.
أجب دعانا
يا مولانا،
أجب دعانا
وسدنا يا الله. يا مولانا
أجب دعانا ولا
تقطعنا يا الله.
صلوات دائمات طيبات على صلوات دائمات طيبات على سلام دائم
طيب على.